Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, 'yan uwana al'ummar Nijar, ina muna fata alheri. Ba'a da haka sai mu ce alhamdulillah. Yanzu nan na samu wani labari cewa gwamnatin ƙasarmu ta dakatar da haɗin gwiwar da ke tsakaninta da ƙasar Maroc ta abin da ya shahi fannin bayanan sirri, ma'ana ta fannin leƙen asiri. Idan aka ce bayanan sirri, ma'ana Nijar takan iya samun waɗansu bayanai na sirri wanda ake so a cutar ma ƙasar Maroc, sai Nijar ta gaya ma shugabannin ƙasar Maroc cewa akwai waɗansu bayanai da muka samu wanda ake so a cutar ma ƙasarku ko a cutar ma wani daga cikin al'ummar ƙasarku. Hakan ya'ani, haka ita ma ƙasar Maroc takan iya samun waɗansu bayanai na sirri wanda ake so a cutar ma ƙasar Nijar ko a cutar ma wasu daga cikin al'ummar Nijar, sai ƙasar Maroc ta zo ta gaya ma gwamnatin Nijar cewa mun samu waɗansu bayanai na sirri wanda ake so a cutar wa ƙasarku ko a cutar ma wasu daga cikin al'ummar ƙasarku. Hakan ya'ani bayanan sirri tsakanin ƙasa da ƙasa. Kenan kowace ƙasa daga cikin ƙasashen da suke da haɗin gwiwa ta fannin bayanan sirri, idan ɗayan ƙasan ta ga abun da ta samu bayanan da ake so a cutar ma ɗayan ƙasan, sai ta gaya ma shugabannin ƙasan. To Nijar ta yi haɗin gwiwa ta fannin abin da ya shafi bayanan sirri tsakaninta da shugabannin ƙasa. Shugabanninmu sun yi haɗin gwiwa tsakaninsu da shugabannin ƙasar Maroc. To amma ina, ƙasar Maroc ba ta riƙe amana ba. Ta kafa waɗansu na'urori a cikin babban birninmu na Nijar, wanda wannan na'urorin shugabanninmu suka gano da cewa na'urori ne waɗanda wanda yake ɗauke da nauyin waɗannan su ne 'yan leƙen asirin ƙasar Faransa, su suke ɗauke da nauyin waɗannan. Wallahi, tallahi, tun daga lokacin da aka ce ƙasar Maroc ta ba da waɗansu injimuka na samar da wutar lantarki, ni tun a lokacin, ba don wai yanzu an faɗi wannan magana ba, wallahi tun a wancan lokacin wannan abun ya shiga cikin rayuwata cewa wannan injimukan ƙasar Faransa takan iya ɗaukan nauyin ba da su ga ƙasar Maroc. Ƙasar Maroc ta nuna cewa ita ce ta yi, amman ba ita ta yi ba, ƙasar Faransa ita za ta yi wannan aikin ta ba da. Don me? Sabida ta san Nijar suna, ta ƙasar Faransa ta san Nijar ana buƙatar wuta. Kenan idan ta ba ƙasar Maroc waɗannan injimuka, aka zo bisa ga sunan ƙasar Maroc, aka zo aka kafa su a cikin ƙasar Nijar, kenan alaƙa da hulɗa da ma amana zai iya kasancewa tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin ƙasar Maroc, tsakanin al'ummar Nijar da al'ummar ƙasar Maroc. Amana za ta shiga. Don wannan aikin da ƙasar Maroc ta yi a lokacin, duk ɗan Nijar ya ji daɗin wannan. To ƙasar Faransa takan iya waɗannan injimukan ma na samar da wutar lantarki ya zan ƙasar Faransa ce ta ɗauki nauyinsu, amma ta ba wa ƙasar Faransa, ta ba wa ƙasar Maroc, don ƙasar Maroc hulɗarta ta zamo mai kyau tsakaninta da gwamnatin ƙasar Nijar, yadda duk waɗansu bayanai na sirri za ta iya samu daga ƙasar Nijar, kuma ta kasance tana yi ma gwamnatin Faransa leƙen asirin abin da ake cikin ƙasar Nijar. Wallahi ni tun a wancan lokacin hakan ya shiga cikin rayuwata, nake shakku akan hakan. Amma tun a wancan lokacin wallahi wannan abun yake cikin rayuwata. To da yake Nijar, gwamnatinmu da mu al'ummar Nijar ba azzalumai ba ne, ba mu zalunci kowa ba. Duk wanda ya ce zai zalunce mu, to Allah zai tona sa a gansa a fili. Duk wanda ya ce zai ci amanar ƙasarmu, mu ba mu ci amanar ƙasar kowa ba, ba ƙasar da muke son kuma mu ci amanarta. Gwamnatinmu da mu al'ummar Nijar ba maciya amana ba ne ga ƙasashen duniya. Duk kuma wanda ya ce zai ci amanar ƙasarmu, zai ci amanar al'ummarmu, zai ci amanar hasatan waɗanga shugabannin da Allah ya ba mu, wallahi Allah zai tona su a fili, a filin Allah za a gansa. Kamar yadda wannan ta kasance ga ƙasar Maroc. Mun yarda da ita, amma ita yardar da ta yi da mu, abu da Hausawa muke ce ma zamba cikin aminci ne, shine ƙasar Maroc ta yi muna. To Allah ya ci gaba da ƙara tona asirin ire-iren waɗannan. Allah ya ci gaba da ƙara tona musu asiri. Allah ka tsare muna, ka kare muna shugabanninmu. Allah ka tsare muna jami'an tsaron ƙasarmu duk inda suka shiga, Ubangiji Allah ka ba su nasara.
Ka ƙara ma ƙasarmu zama lafiya da kwanciyar hankali da samun bunƙasuwar tattalin arziki fiye da kowace ƙasa a faɗin duniyar nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana musulmi na faɗin duniya, barkanmu da safiya. Jinjina ta musamman ga shugabannin ƙasa masu albarka. Wato zan zo in sha hankalin 'yan uwana waɗanda ni ga suna cewa Ibrahim Traoré ya hi Assimi Goïta aiki, ya hi Général Tchiani aiki. To sai in ga ba san menene ake ce ma aiki a zahiri ba. Na farko ina son in faɗa ma 'yan uwa 'yan Nijar. Duk wani ɗan makaranta wanda yake na ƙasar Burkina, wanda yake Europe ne, wanda ƙasar Burkina ta biya ma bourse ya tafi karatu, da 'yan Burkina, 'yan lakwal, 'yan makaranta wanda suke ƙasar Burkina, duka sun ba da goyon baya, kashi 90 cikin 100 sun goyi shugaban ƙasarsu. Duk wani motsi shugaban ƙasarsu ya yi, za su haɓaka shi a duniya, su shiga su yi débat, su yi ko'ina a kan ƙasarsu ta Burkina, sun ba da goyon baya. Amma me yasa 'yan lakwal namu na Nijar dukkansu su kuma goyon bayan 'yan siyasa suke yi? Shi yasa Abdurrahman Tchiani ake ganin kamar baya aiki, kuma Abdurrahman Tchiani duka ya hi su aiki ma mai haɗari. Saboda in kuka diba ko gani, abin da ya aiki na ƙwarai shine ka amsha kamfani daga ƙasar France. Na farko, ruwanmu na Nijar da muke sha, kashi 4 ne ke gare mu na Nijar. Kashi 50 da wani abu na Faransa ne, kashi 30 da wani abu na wanda suka sa hannun jari, sauran kashi na ma'aikata ne. Nijar tana da kashi 4. Abdurrahman Tchiani ya amshi keshi daga France ya miƙa ma ƙasar Nijar. Yau ku diba gani, uranium da ƙasar Faransa take amfani da shi, take ganin ta hi duk wata ƙasa, albarkacin uranium ƙin Nijar ne. Abdurrahman Tchiani ya amshe shi ya komo na 'yan Nijar. Yawanci 'yan makarantarmu na Nijar, su ba Nijar ce a gabansu ba, abin da a gabansu yau ka diba gani. Burkina ba ta hi 'yan Nijar ba diaspora wanda suke 'yan makaranta, wanda Nijar ta biya san ma bourse da sunan Nijar suka tai ƙasashen waje. Yau in kuka diba 'yan gwagwarmayar mu, wallahi 'yan gwagwarmayar mu duka mutane ne wanda suke Libya, wanda suke Cote d'Ivoire, wanda suke sauran ƙasashe can Europe ma, wanda su biɗa kuɗi ne ya kai su ba, ba karatu ya kai su ba. 'Yan makarantar mu na Nijar ba su mai da mantakarin su ba da cewa bari su hito su yi gwagwarmaya akan ƙasar Nijar. To shi yasa mutane suke ganin Ibrahim Traoré, kuma Ibrahim Traoré 'yan kasuwa suka haɗa mai kai, 'yan kasuwarsu na Burkina su suka ba da goyon baya, suka sa hannun jari, suka buɗe kamfanuka. Yau ku diba gani, duk wani aiki da kuka gani Abdurrahman Tchiani yake yi ne a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau ku diba gani, amsha kamfani daga ƙasar France babban riski ne, amma Abdurrahman Tchiani ya ba da rayuwar shi akan ya amso wannan martaba ta ƙasar Nijar. Sarakuna aka amso martabarsu, aka ba su martabarsu wadda an ka sani can a da, aka ba sarakuna martabarsu, aka ba malumma martabarsu. To, yau duk wanda kuka ga muna hitowa muna gwagwarmaya ga cikinmu, ba wanda aka ce ma ɗan makaranta, ba a kiran mu ma 'yan makaranta. Saboda dukkan mu 'yan biɗa kuɗi ne. In ma ka ishe mutum ƙasar Faransa yana gwagwarmaya, wallahi wanda ya hau ruwa ne ya tafi ƙasar Faransa. In ka ishe mutum wanda ya tafi America, wanda ya tafi na ya hau ruwa ya bi Europe, har ya tafi ƙasar America, har suka tafi Europe, su ne annan suna gwagwarmaya akan ƙasar Nijar. Amma 'yan makarantarmu su siyasa ce suka maida a kansu, ba ƙasar Nijar ba. Duka daga cikin wannan shugabanni uku, wallahi babu wanda yake aiki kamar shugaban ƙasa mai daraja mai girma, Général d'armée Abdourahamane Tiani. Tunda Abdourahamane Tiani, da kuna bibiya social media, wallahi za a ga 'yan Afrique du Sud, 'yan America suna yaba Abdourahamane Tiani irin jan ƙoƙarin da yake yi. Yau ku diba gani, ya amso martaba ƙasar Nijar, ya amsha kamfanuka, ya mallaka su ga ƙasar Nijar. Wannan babban abu ne wanda yau aka ce idan mutum ya baka kihi, gara ya koya ma yanda ake kama kihi. To yau Abdourahamane Tiani, ku diba gani, ba mu taɓa ganin buhun hatsi ya koma jika 15 ba Sai ga Abdurrahman Tchiani. Kai ko zamanin Tanja jika 18 an kai sayan buhun haci, jika 19 an kai sayan buhun haci. Yau buhun haci jika 16 a cikin ƙasar Nijar, wani wuri jika 17, wani wuri jika 15 da rabi. Shinkafa wani wuri jika 10 da rabi, wani wuri jika 11, wani wuri jika 10 take shinkafa. Kuma riz parfumé sans triage a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau wannan bai ishe mu alfahari ba? Duk wanda yake cewa wai Abdurrahman Tchiani, Ibrahim Traore ya hishi aiki, wallahi wannan mutum ina ganin bai sa abin da ake ce ma aiki a zahiri ba. 'Yan Burkina, 'yan lakwalin Burkina wanda Burkina ta biya ma bourse suka ta yi ƙasashen waje, su ne annan suna gwagwarmaya akan ƙasarsu. Yau 'yan Nijar wanda ƙasar Nijar, haƙƙin ƙasar Nijar, alhakin 'yan Nijar aka biya san musu bourse suka ta yi ƙasashen waje wurin karatu, yau su ne suke kiran ɓatanci ga ƙasar Nijar. Yau tare da waɗanda suka tsere suka bar ƙasar Nijar, su ne annan suna kiran ƙasar Nijar ta wargaje, ta Allah ba tasu ba. Wallahi 'yan gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da kira alheri wa ƙasar mu ta Nijar. Kuma wallahi mun jinjina ga mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani ga irin ƙoƙarin da yake yi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau ba mu ga shugaban ƙasar da ba ya kawo ma 'yan Nijar rayuwa mai inganci, rayuwar da ɗan Nijar ya kamata a ce ka gode ma Allah, ka yi shukuran lahi, ka yi sujjada, ka yi sujjada, ka yi shukuran lahi da cewa Allah ya kawo maka wanda ya ɗebe maka kice daga wuta. Wallahi babu wani shugaba kai a duniya wanda yake irin aikin da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani yake yi. Kai sai dai in Kadafi, tsohon shugaban ƙasar Libya, shine yake yin irin abubuwan da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani yake ma 'yan ƙasar Nijar. Sannan 'yan uwa, wallahi ku bar game kai da 'yan ta'adda dan siyasa kuna zuwa kuna tarwatsa garuruwanku. Ku bar game kai da 'yan ta'adda suna zuwa suna amande, suna yi aza muku haraji, suna tarwatsa muku gari da a ce eh, ai shugaban ƙasa ya zaka ya ce zai kawo tsaro, ai yanzu ba mu ga tsaro ba. Wannan kanku kuka yi ma, wallahi ba shugaban ƙasa Tchiani kuka yi ma ba. Yan uwa, ku fartaje wannan bidiyo, ina so ya game ko ta ina. Wallahi mu waye, mu tashi mu yi gwagwarmaya akan ƙasar mu. Ƙasar mu ta hiye muna duk wata ƙasa. Ni wanda ma yake ƙasar waje diaspora yake kira mu ƙasar Niger sherin, wallahi yana bani tausayi. Saboda inda kake nan in ta lalace dole sai ka tai ƙasar ka. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.